To malam, mugunta mafi abin mamaki da na gani a kwanan nan shine labarin da na karanta a shafin Nasiru Zango, wakilin na Freedom Radio. Sai na kira shi da kaina a waya jiya, na ce da shi, wannan abin da gaske ne? Ya ce da gaske ne, har wurinsa suka zo, kuma yanzu ma case ɗin yana hannunsa. Wata mata ce za ta je wurin 'yan Hisba, sai ta ce bari ta je wurinsa shi ya je ya warware mata matsalar, ko za a tona asirin ɗanta. Ɗanta ne ta ce ya ajiye ta a wani wuri, mummunan wuri, yana wulaƙanta ta, kuma a cikin wannan azumin na Ramadana ba ta samun abun shan ruwa sai ta je ta bi layi ta yi bara, kuma yana ba ta 15,000 ne a wata, kuma yana da kuɗi, amma ya ɗauki matarsa ya je ya tare a gidan surukansa, su suke cin duk arzikinsa, ita kuma ya wulaƙanta ta. Duk wanda ya ji wannan, kai in ka ji wannan labari za ka yi sauri ka jawo masa ayoyi wa bil walidaini ihsana, ka yi gaggawa ka ce to kawai. Sai ya ce to a madadin haka ai bari mu neme shi. Sai aka kira shi. Wannan mahaifiyarka ce? Eh, mahaifiyata ce. Ga abin da ta ce. Ya ce to ita ta kawo da kanta? Ya ce to ni ma bari in faɗa. Ya ce wannan mata da kake gani mahaifiyata ce. Ya ce tana tare da mahaifina bayan an haife mu. Ya ce ina yaro ɗan shekara 7, ina tuna lokacin da babu wani cin mutunci da wulakanci da ba ta yi wa mahaifinmu. Ya ce mahaifinmu yana da wadata daidai gwargwado, yana kasuwanci, amma ita kuma tana da alaƙa da wani mutum a gefe daban wanda ya fi shi kuɗi. Bayan alaƙar da take yi da shi, shi kuma tana kullum tana musguna masa da tozarta masa, ya mata kaza, ya mata kaza, kuma ya sake ta. A ƙarshe bayan alaƙarta da wancan mutum, sai kuma ta haɗa baki da shi. Wannan ɗin ya samu jarabawa, ya bashi bashi, ya zo ya fara wulaƙanta shi da tozarta shi akan ya biya bashin, bai iya biya ba, suka sa aka je aka kulle shi a kurkuku. Ita kuma ta ci gaba da sha'aninta da wannan mutum. Ya ce ina tuna lokacin da ta ɗauke mu muka je wajen uban, wajen babana a cikin kurkuku, yana kuka yana roƙo, ki rufa mun asiri saboda 'ya'yan nan, ki haƙuri kar ki rabu da ni. Tana ya ce mu ashe ta je da mu kawai akan kawai ta ci masa mutunci ne, ya bata takardarta, ita ta rabu da shi, ita ba za ta ci gaba da zama matar fursuna ba. Ya gagara abin da har ya kai ga aka bada belinsa ya fito, ya dawo gidan, ta ga tunda kurkuku ya gagara wa ita, ta ce kawai bari ta raba shi da duniya. Shi wannan din ya ce ni ta aika na je na sayo mata shinkafa bera, ina gani ya ce ta sa a cikin abincin baba. Ya ce ni ban san meye ba ne, ina ƙarami. Ta zo ta ba babana, ya ce a gabana baban ya fara kumfa a baki har ya faɗi ya mutu. Matar kuma ta bi wannan mutum ya ɗauke ta suka tafi Legas. Ya ce ƙarshe fa, ya ce ko kwana 20 ba a yi da mutuwarsa ba, wannan mutum ya dawo ya ce ni fa ba a biya ni bashi na ba, aka sai da gidanmu aka ɗauki kuɗin aka bashi. Ita kuma ta ɗauka ta bi shi ta bar mu da kakata uwar ubana. Ya ce wanda ba a jima ba ita ma ta zo ta mutu. Haka muka tashi wani iri, sai wani makoci ne ya zo ya ɗauko mu ya rene mu na sadaka, muka tashi, ya bani yarsa na aura. Shi ne wannan mutumin da kaji tana ce wai dukiya ta wancan ne yake ci. Ya ce ita ce wannan matar. Sai da ni kuma Allah ya buɗa mun na yi arziki, shine yanzu ta dawo ta zo cin arziki. Ya ce wannan matar na saya mata gida. Ya ce kuma billahi lazi batun wani magana cewa tana bin layi, ya ce babu abin da ban tanadar mata ba na abinci. Ya ce ruwa ma wallahi ba na leda take sha ba, na roba take sha. Ya ce to yanzu ta gama da babana ne take so ni ma yanzu ta dawo kaina. Allah gafata malam, muguntar ɗan adam. Yanzu don Allah a tunaninka ɗan adam zai iya haka? Ɗan adam zai iya haka? Kuma abin mamaki malam, mace ta yi akan ɗan da ta haifa. Yanzu mun kai haka? To wannan shine rayuwar da muke ciki, mugunta a kowane ɓangare, ba ma da mafita.
Sai dai kawai mu koma ga Allah. Haka abin da zan cika da shi shine, wai me ya jawo wannan matsalar? Abin da ya jawo mana wannan matsala shine tsananin barna a bayan ƙasa da muka kai, da Allah ya ce ظهر الفساد في البر والبحر.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah maɗaukakin sarki yana ɗanɗana mana ne saboda mu koma gare shi. Sannan sababi na biyu shine ɓacin zuciya. Idan zuciya ta shaiɗance, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Idan zuciya ta yi tsatsa, ba abin da ba za ta iya ba. Za ka karka ji mamaki. Menene mafita? Mafita ita ce, na farko, jama'a, mu yi imani da Allah, mu sani da gaske ne fa tashin kiyama. Wallahi tashin kiyama gaskiya ne. Duk wannan abin da muke faɗa, za a zo ranar kiyama. Kar ka ɗauka tatsuniya ake yi. Wallahi za a zo a jera duk waɗannan mutane, kuma za a yi bayani akan duk muguntar da mutum ya yi. Kar ka ɗauka akwai wani abin da ka yi Allah ya manta da shi. يوم يجمعهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا. Akwai ran da Allah zai tara su gaba ɗaya, ya mu baya ya gaya musu abin da suka yi. أحصاه الله ونسوه. Allah ya taskace shi, su kuma sun manta. يوم يبعثهم الله جميعا kenan. Sannan bayan an koma ga Allah, abu na biyu shine duk abin da yawancin galibin mutane suke mugunta a kai saboda son wani abin duniya ne. Dan uwana, bai sai kai mugunta ka samu duniya ba wallahi. فقد آتينا آل إبراهيم الحكم والنبوة وآتيناهم ملكا عظيما.
آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة.
والحكم.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم وآتيناهم، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم والنبوة وآتيناهم ملكا
عظيما. Allah ya ba wa waɗansu dukkan abin da ake iya bayarwa na duniya da na lahira. Don haka Allah ba zai iya maka rowa ya ce ba zai baka ba sai ka yi mugunta. Mutanen kirki ma Allah ya ba su alhukma da annubuwata da kuma almulkul azim. Me kake nema ne da Allah ba zai baka ba sai ka yi mugunta, sai ka kashe wani, sai ka danne hakkin wani, sai ka ci mutuncin wani? Baka buƙatar wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, ya ce idan Allah ya nufe ka da wani abu na alheri fa, duk duniyan nan su taru daga na farko zuwa na ƙarshe su hana, Allah ba zai daina wai saboda su wane ba, sai Allah ya baka. Idan kuma Allah ya ce ba zai baka ba, duk duniya su taru, ko da za su maka karo karon wanda shi ya basu, wallahi ba za ka iya amfana da shi ba, sai abin da Allah ya rubuta naka ne. رفعت الأقلام وجفت الصحف. An riga an gama rubutawa, har alƙaluman sun bushe. Kar ka ɗauka za a canza wannan magana. Don haka mu imani da Allah, sannan mu yi tawakkali ga Allah, mu nema a wurin Allah. فابتغوا عند الله الرزق. In kana neman arziki ne, ka nema a wurin Allah, akwai. Sannan abu na ƙarshe shine mu tuba zuwa ga Allah. Don Allah mugaye, ku tuba zuwa ga Allah, ku daina mugunta. Mugayen masu mulki, mugayen malamai, mugayen mazaje, mugayen mata, mugayen iyaye, mugayen 'ya'ya, mugayen makota, mugayen abokai, kowane irin mugu, ku tuba zuwa ga Allah. Ibnul Qayyim ya ce idan har duk muguntar da Ashabul Ukhdud, waɗannan mutane da suka yi na ƙona waɗannan, Allah ya ce in sun tuba zai karɓi tubansu, wace irin mugunta ne kai ma in kai Allah ba zai karɓi tubanka ba? Allah ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu.
فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Waɗanda suka ƙona muminai ɗin nan, Allah ya ce idan ba su tuba ba, Allah zai musu azaba a jahannama, Kuma zai musu azabar gobara irin wanda su ma suka yi. Amma Allah ya ce sun malam ya tubu, idan suka tuba to Allah zai iya yafe musu. Ya kai mugu, ka tuba zuwa ga Allah. Ya kai mai niyyar mugunta da baka riga ka yi ba, ka tuba zuwa ga Allah, ka ajiye makamanka, ka nema a wurin Allah. Duk abin da kake so akwai a wurin Allah. Allah ya daidaita zukatanmu. Allah ya daidaita ayyukanmu. Allah ya shiryar da miyagun zukatanmu. Allah ya shiryar da miyagu daga cikinmu. Waɗanda ba za su shiryu ba, Allah ka iya mana daga sharrinsu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.